Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wasu bayanai da kafofin yaɗa labarai suka tattara a Najeriya na nuni da cewar gwamnan babban bankin ƙasar CBN Olaremi Cardoso na ci gaba da ɗibar ma'aikatan haya domin tafiyar da ayyukan da a hukumance daraktocin bankin ne ya kamata su tafiyar da su. Premium Times, ɗaya daga cikin jaridun da ke wato da suka gudanar da binciken, sun ce mafi yawan waɗanda gwamnan ya ɗauka haya matan da ake biya maƙudan kuɗaɗe ne, lamarin da Awwal Musa Rafsanjani na ƙungiyar yaƙi da rashawa ke neman ganin an gudanar da bincike a kai.
To muna ga cewa gaskiya akwai mishkila ta wajen tafi da sha'anin harkar gudanar da banki a Najeriya da kuma aikin gwamnati. Dole ne ala kulli halin a yi gaskiya da adalci, kuma abu tsarin dokar da gwamnati ko kuma kundin tsari ya bayar don ɗiban ma'aikata ko kuma sallama ma'aikata. Saboda haka waɗannan zarge-zarge da ake yi, dole ne ya fito ya wanke kansa, ya tabbatar da kan cewa babu gaskiya a cikin wannan abu. In ma ya yi kuma, lalle lalle dole ne a ɗau matakan da za a warware don a tabbatar da cewa ba a yi rashin gaskiya ba, ba a yi abin da bai dace ba. Wannan rashin yin wani abu a kai zai daɗa kawo nesanta a jama'a ga bin ƙa'idoji ko kuma bin tsarin da ya dace a ce an bi don tabbatar da kan cewa an yi gaskiya da adalci kuma an bi dokar ƙasa ta wajen ɗiban ma'aikata.
Awal Musa Rafsanjani kenan. To babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ɗage sauraron shari'ar shugaban ƙungiyar masu rajin kafa a ƙasar Biafra Nnamdi Kanu har sai abin da hali ya yi. Mai shari'a Binta Nyako ce dai ta sanar da matsayar sakamakon wato tsamakanta daga sauraron shari'ar, kasancewar wanda ake zargi ya ce bai gamsu da yadda take tafiyar da shari'ar ba. Ana dai tuhumar Nnamdi Kanu da laifuka da dama waɗanda suka shafi ta'addanci tun bayan kama shi da kuma mayar da shi Najeriya a watan Yulin shekarar 2021. Shalkwatar tsaro ta Najeriya ta ce a yanzu haka akwai tubabbun mayaƙan Boko Haram 800 da ke samun horo a gidan gyara hali a ƙoƙarin da ake na sake dawo da su cikin al'umma. A cikin wato a lokacin wata ganawa da aka yi da daraktan sha'anin gudanar da mulki da kuma bayar da horo na shalkwatar tsaron Emeka Ojuru, ya ce daga cikin tubabbun mayaƙan Boko Haram ɗin da iyalansu 129,000 da suka miƙa wuya, kalilan ne aka zaɓo kuma aka sanya su cikin wannan shiri. Kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya mai yaƙi da tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba ya buƙaci a saki tsohon shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum, wanda sojoji ke riƙe da shi da wato tun a watan Yulin shekarar 2023. Malam Siraju Isa jigo ne a cikin ƙungiyoyin fararen hula masu fafutukar ganin an saki hamɓararren shugaban da kuma matarsa. Ya jinjina wa Majalisar Ɗinkin Duniya a game da wannan ƙoƙari da take domin a ga an 'yantar da Bazoum.
Abu ne wanda hakika ya farantar muna da rai, sannan kuma yake ƙara muna ƙarfin gwiwar gwagwarmaya da kokowa wadda muka sa anniyar yi ta sai an sako tsohon shugaban ƙasa, sannan kuma da dukkan wa'anda ake ci gaba da garkuwa da su da awon gaba da su tun lokacin da sojawa suka ɗauki mulki yau da wata 19. Wannan sanarwa abu ce wadda mu a matsayinmu na ƙungiyoyin hararen hula wadda ta kawo mana kamar ɗauki ne da ƙarfin gwiwa, sannan kuma da lokaci wannan yadda za mu ƙara dagewa bisa ga gwagwarmayar ganin cewa dole ala tilas, kamar yadda ita wannan ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙata, mu ko za mu ci gaba da kira da babban murya, dole ala tilas sai an sako tsohon shugaban ƙasa da iyalansa, sannan kuma da ma'abuta demokradiyya.
Malam Sirajo Isa, jigo a ƙungiyoyin fararen hula da ke fafutukar ganin an sako tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya koka kan halin da al'ummar da ambaliyar ruwa ta shafa a yankin arewa mai nisa na ƙasar Kamaru ke ciki, inda ya ce yanzu haka akwai yara sama da 100,000 da ba sa zuwa makaranta saboda ambaliyar da aka samu a damanar da ta gabata. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi dakarun RSF da ke ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Daglo Da toshe hanyoyin shigar da kayan agaji a yankin Darfur tare da jefa ɗumbin mutane cikin ƙuncin rayuwa. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce duniya na kallon yadda ƙungiyoyin agaji a Sudan suka gaza kai agaji a yankin na Darfur. Yunwa a yanzu ta mamaye yankuna uku na arewacin Darfur, kuma ana fargabar za ta iya bazuwa zuwa yankuna biyar nan da watan Mayu na shekarar da muke ciki. Kusan mutane miliyan 7 a Darfur na fuskantar matsalar yunwa, kamar yadda wasu alkalma na IPC suka nuna. Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Litinin ta buƙaci sauƙaƙa hanyoyin gudanar da mulki da kuma kawo ƙarshen tsangwama, ciki har da buƙatar samun damar kai agaji. Tun a lokacin da aka fara yaƙin, ma'aikatan jinya sun bayyana rahoton cikas da ɓangarorin biyu ke kawo musu, da kwashe kayan agaji da kuma barazana ga ma'aikatan agaji. Rikicin ya kashe dubin dubatar mutane, ya kuma raba sama da mutane miliyan 12 da gidajensu. Kusan mutane miliyan 25 ne ke fuskantar matsanancin ƙarancin abinci a faɗin ƙasar Sudan, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya.
Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta duniya ta bayyana damuwa a game da gano manyan kaburruka ƙunshe da gawawwakin ɗimbin baƙin haure a cikin hamadar yankin kudu maso gabashin Libya. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce a cikin wani ƙaton kabari a Cikra, gari mai nisan kilomita 440 a kudu maso gabashin Benghazi, an gano gawawwaki 19 a cikinsa. Kada a shafa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar Hamas ta ce ta jinkirta ci gaba da aiwatar da yarjejeniyar musayan fursunoni da ta kulla tsakaninta da Isra'ila, bisa zargin cewa mahukunta na birnin Tel Aviv da kin mutunta abubuwan da wannan yarjejeniya ta ƙunsa. Wannan dai na nufin cewa Hamas ba za ta saki wasu Yahudawa da ke hannunta kamar yadda aka tsara a ranar Asabar mai zuwa ba. Gabanin wato ga abin da Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Jihar Kaduna ke cewa game da wannan batu.
Dole ne ya sa ainihin ƙungiyar Hamas ɗaukan wannan matsayi, domin sharuɗa daga cikin sharuɗan wannan yarjejeniya baya ga musayan fursunoni shine barin ba da damar shigowa da kayayyakin agaji da magunguna da abinci da abin da ya shafi mai da sauransu, wanda duk ƙasar Isra'ila ta hana. Har yanzu tana ci gaba da killace zirin Gaza. Saboda haka idan Isra'ila tana son wannan yarjejeniya na ainihin musayan fursunoni ya ci gaba, dole ne ita ma ta tabbatar da cewa ta yi abin da ya kamata wajen sauke nata haƙƙin bari a shiga da kayayyakin agaji da abinci da abubuwan da yake, domin mutanen Gaza, kusan duk duniyan nan ba waɗanda suke fuskantar bala'i irin mutanen da suke Gaza a yanzu, zirin Gaza.
Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Jihar Kaduna kenan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da dakatar da ayyukan jin kai a wasu yankuna na Yemen da 'yan tawayen Huti ke da ƙarfin faɗa a ji a cikinsu, sakamakon tsare wasu ma'aikatanta da aka yi. A cikin wata sanarwa da majalisar ta fitar, ta bayyana dakatar da ayyukanta a arewacin lardin Sa'ada a matsayin wajibi sakamakon rashin isasshen tsaro da ake fuskanta a wannan yanki. Shugabannin ƙasashe akalla 100 da kuma jagororin manyan kamfanonin fasahar kere-kere sun fara taro a Faransa domin tattaunawa kan yadda duniya za ta rungumi fasahar AI tare da sassauta dokokin da ke sa ido kan kimiyyar da ke kwaikwayon basirar ɗan adam. Taron da ke gudana a birnin Paris na zuwa ne a daidai lokacin da gwiwawun masu ruwa da tsaki suka yi sanyi a kan fasahar ta AI tun bayan wato tarukan da suka yi a kanta a ƙasashen Birtaniya da Koriya ta Kudu. Sanni kenan, ga kuma Azima Bashir Aminu ta shigo. Barka da safiya.
To, barka ka dai ka misali. Yau Talata hankulan duniyar masoya ƙwallon kafa zai karkata ne kacokan ga wasannin zamu iya kiransu na cike gurbin gasar cin kofin zakarin Turai wanda za a fafata tsakanin ƙungiyoyin nahiyar takwas, ciki ko har da manya-manya waɗanda a wancan zubin gasar gabanin komawa wannan tsari na zubebin Ƙwarya ake ganin wani wasunsu a jagororin rukuni-rukuni. To idan mai sauraro na biye dai, a wannan karin wasannin na gasar zakarin Turai sun sha bamban da yadda aka saba gani, wato na rukuni-rukuni. Domin a wannan karar rata ta ƙungiyoyin aka yi su 36 don kowace ta ƙwaci kanta. Kuma an ga yadda tuni takwas suka tsallaka zagayen 'yan 16, ciki ko har da Liverpool da ke jagorancin teburin da maki 21, sai Barcelona da Arsenal da Inter da Atletico da Leverkusen da kuma Lux da kuma Aston Villa. Su waɗannan kai tsaye sun kai rukunin 'yan 16, ko da yake za su tsimayi fitowar ƙungiyoyi takwas da za su fito daga cikin 16 waɗanda za su fafata tsakanin yau da gobe, domin da su ne za su tsallaka mataki na gaba, lura da cewa tuna aka cire ƙungiyoyi 12 daga ita wannan gasa. Wasan na yau da gobe dai za a yi shi ne gida da waje, wato bayan yau Talata da gobe Laraba, wani makon ma za a sake haɗuwa tsakanin ɓangarorin biyu don fitar da waɗanda suka cancanta. To yau ɗin akwai haɗuwar Manchester City da Real Madrid. Shi wannan wasa sannan a hankali yana ƙoƙarin juyewa na dabi tsakanin ƙungiyoyin biyu, ganin yadda hankula ke karkata kan shiɗin gurgun. Domin a yau ɗin ma ana ganin ya zama mafi jan hankali, ganin cewa duk wacce damar ta kubce mata ba ƙaramin lamari ba ne, musamman idan aka duba ƙarfin da kowacensu ke da shi, duk da cewa dai ita City yanzu tana ƙoƙarin zama damisar takarda. To idan muka
duba Real Madrid din hakan take.
Yawa, idan muka duba Madrid ita ma muka tarin matsaloli ne suka dabaibaye dai duka waɗannan ƙungiyoyi, zamu iya cewa komai ka iya faruwa. To sauran wasannin sun ƙunshi haɗuwar Brest da PSG, sai Juventus da PSV, kana Sporting da Borussia. Idan muka duba sauran ƙungiyoyin da za su fafata a gobe duk dai a irin wannan wasa, akwai Club Brugge da Atalanta, sai Celtic da Bayern Munich, akwai Feyenoord da AC Milan, sannan Monaco da Benfica. Dukkaninsu kamar yadda muka faɗa za su doka wasa gida da waje ne don fitar da takwas daga cikinsu, wato waɗanda suka doka wasansu yau da goben.
To Azima, bare mu dakatar da ke a nan, in kika dawo an jima ina ga sai ki dora. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta sanar da shirin gudanar da taron ƙasa wanda zai gudana tsakanin ranakun 15 zuwa 19 ga watan Fabrairu mai ci. Ana sa ran taron ya shata wa ƙasar sabuwar makoma. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Malam Sani Rufa'i akan taron da kuma wato fadar da wato da kuma fa'idar da yake da ita, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Malam Sani Rufai, da farko me zaka ce dangane da wannan kira da aka yi na gudanar da taron ƙasa?
To wannan kusan a ce ai bai zuwa mutane da mamaki ba. Hasali ma wasu suna ga kamar ya ɗan zuwa makare. Tunda jawabin shugaban ƙasa na farko da ya fara yi da ya karɓi iko, shi da ba da labarin cewa za a kawo wannan kwamitin wanda zai tsara yadda Nijar za ta komo demokaradiyya, wanda bai wuce shekara 3 ba. To kaga yadda aka yi shekara kusan guda da rabi. Yana bai zuwa mutane da mamaki ba, bayan jihohi gaba ɗaya an wuce yau wajen watanni 6 da suka ƙare aiko da rahoton su da tarurrukan su akan wannan taron. Ba abin mamaki ba ne, dama mutane suna jiran shi.
Kamar me ake sa wannan taro zai mai da hankali a kai?
To yawanci mutane 'yan jaridu suna cewa zai taro ne na Miro Nijar kan turbar demokuraɗiyya, kusan ba a ce ba haka ne kai tsaye, kamar taro ne na sake fasalin ƙasa. Nan kuka ga kwamiti da aka girka wanda zai tattauna matsalolin, ba matsalar dawa demokuraɗiyya ba ne kaɗai, matsala ce wanda za a sa ma ƙasar a kibla wanda a gaba a faɗarsu ba za a sake komowa gidan jiya ba. Kuma shi yasa ba an kaga mutanen da suke cikin shi wannan kwamitin, akasari shagabannin saɓanin da muka saba gani, ba mutane bane wanda za a ce suna da alƙibla ta fuskar siyasa ta wani ɓangare.
To amma ka gamsu da irin mutanen da aka sa a cikin kwamitin da kuma waɗanda za su halarci taron?
Eh, shi ne kamar da na ga muku, in kuka ɗauka yiwon mulki wanda aka yi na 2010, kwamitin da aka girka shugabanninsu ƙarar an san inda suka yi dosa ta fuska alƙibla. Amma wannan kada shi shugaban shi hali yanzu babu wani ɗan siyasa da ya wuto ya yi suka ko soki burutsu ga shi shugaban. Ina mutanen da aka sa akasari wasu ba ma san ba da jami'in siyasa, akasari da 'yan horar hula da sarakan gargajiya, dukkanin ɓangarorin tana ciki. Kuma shi yasa ma har a yanzu zaman da muke ba mu ji ba wani kuka da wata ɓangare yayi na cewa an zalunce shi.
Baka ganin wataƙila za a ce rashin fitowa a yi suka ya danganci tsoro da ake wa ita wannan gwamnati?
Ai akwai abubuwa da yawa da aka yi wanda mutane sun riƙa fitowa suna suka. Yanzu misali in ka ɗauka gwamnati da aka sa mai wanda zai riƙa amsa kuɗi, tattara kuɗi na gudunmuwa ga gwamnatin riƙon ƙwarya, ai mutane suna fitowa suna suka shi wani gama. Haka ita hukuma kanta wanda take kula da harkar cin hanci da aka wa mutane suna fitowa suna sukanta, har shi kama watakila yi da rushe ta. Amma shi wannan ko batun ko da a kawai ya haɗa labarai wanda gwamnati ba ta iko da su, ba ga ɓangare ya hoto ya ce ai an zalunce shi.
Akwai kuma masu cewa kwanaki 5 sun yi kaɗan a yi taron da za a shatawa jamhuriyar Nijar sabuwar makoma.
To lallai an da aka yi tsammani da fari wata guda. To wannan ma kuma in aka yi la'akari da wakilai na jihohi sun tattauna akan dukkan matsalolin. An yi shawarwari a jihohi, a gundumomi, har ma sun gabatar da rahotonsu.
A ƙarshe, kai kana da kyakkyawan fatar cewa wannan taro da za a yi zai tsara wa Nijar abin da take buƙata?
To kafin duk lokacin da aka yi yawan mulki a Nijar haka ake hudi. To amma abin da za a hudi shine a yi watakila a yi amfani da abin da shi shugaban ƙasa ya hudi wani lokaci da ya ce shi taron wannan in ya zo abin da zai aiho to zai sa mutum a da shekara 1000 ma misali ba a koma ba gidan jiya.
Malam Sani Rufai, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
Madalla.